Ga wani sabon sirrin yankan doguwar riga A-shape mai aljihu, wato rigar da ake yanka ta tare da aljihu a lokaci guda. Kafin mu fara bidiyon, kada ku manta, idan a YouTube kuke bibiyan mu, kar ku manta da subscribe, like da kuma share. Facebook da TikTok, kar ku manta da alamar follow. Wannan shine pieces ɗin da zan, ko kuma in ce atamfar da zan yi amfani da ita. Kamar yadda kuke gani, wannan ninkin da na juya ta baibai, wato zaka juya baibai ɗin tunda akwai alaman cewa za a zana abu. Duk yankan da za a yi shi wanda zai kasance za a zana chalk ko kuma wani abu makamancin haka, to ana juya shi ya koma baibai. Idan ka juya ya koma baibai, shine zaka samu damar da zaka yi duk zanen da zaka yi a jiki. Daga baya sai ka juya ta, zai zama ba tare da ka ɓata ta ba. Wannan na farkon da kuke gani, na ninka ninki biyu ne a ninkin yadda yake zuwa ninkin atamfa na ƙasan kenan, sai na sa shi yana kallo ni, wato bakin kenan, bakin atamfar daga ƙasa yana kallo na. Shi kuma na saman sai na sa bakinsa yana kallon can sama, wato na ƙasan shine zai zama an samar da zipper allowance, gurin zai zo a buɗe kenan. Sai kuma na saman shi kuma shine zai zama wato gaban rigar. Tazarar inci 2 na saka, sabida haka tsayin rigar inci 55 ne, sabida haka na saka shi ya koma 57, sabida yanayi na kalmasa ko wato sama da ƙasa. Za ka iya sa 58, za ka iya, wato dai zai iya zama ƙarin inci 2 zuwa inci 3. Wannan kafaɗa ne, wato shoulder, na saka inci 8, wato kafaɗar rigan kenan, inci 8 na saka. Sai kuma zurfin hammatar rigar na saka, zan yi shape ɗinsa. Saboda haka gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo sai ka shape ɗinsa, ka samar da wato gurin sa hannu, shine armhole kenan. Kamar yadda kuke gani, nan shine bust ɗin rigar. Zan saka kamar inci 11. Kun ga idan na buɗe shi zai zama inci 22 kenan. Saboda haka za a kakkama gefe da gefe, wato zai ragu awon wannan. Nan kuma zan saka inci 15. Daga nan ne wato shape ɗin rigar zai yi ƙasa, zai dire kenan zuwa ƙasa daga kan inci 15. Nan zan saka inci 10 kamar yadda kuke gani, sama inci 11 na saka, nan kuma inci 10, inci 10. Sannan sai ne alama. Daga nan ne shine za mu ja shi sai ya tafi straight ya dire zuwa ƙasa. Wannan awun, wato awun na mai ɗan jiki ne haka, ba sosai ba. Idan misali ba ta da jiki, za ka iya ɗan ƙara rage shi daga yanayin measurement ɗin da na yi amfani da shi. Daga nan idan kana da rula, kawai za ka ja shi ne, ka ɗora rular ka, sai ka shape ɗinsa. Yana da kyau ka yi amfani da rula saboda ta fi tafiyar da abu yadda ya kamata, shape ɗin zai fi fita yadda ya dace. Saboda haka nan zan auna kamar inci 18 daga inda aljihun zai fara. Inci 18 na ce daga inda aljihun zai fara. Sannan tsayin aljihun gaba ɗayansa, tsayinsa inci wato 14 ne, tsayinsa gaba ɗaya kenan. Ba nan nake nufi ba, ina nufin daga nan zuwa tsayinsa haka shine inci 14. Wato a nan aljihun zai yi ya gama gaba ɗayansa inci 14. Sannan nan bakin aljihun sai ka saka inci 7. Inci 7 nan shine daidai wato bakin aljihun. Sannan sai ka ja, sai ka shape ɗinsa kamar yadda kuke gani. Za ka shape ɗinsa ne daidai yadda hannu zai shiga ya yi kwana. Misali, kamar yadda na gaya muku, shine bakin aljihun inci 7 ne, shi kuma tsayinsa gaba ɗaya inci 14. Saboda haka santar inci 14 nan, a nan aljihun ya ƙare. Sannan sai ka zo sai ka yi shape ɗinsa kamar yadda na gaya muku. Za ka yi shape ne daidai da yadda hannun zai shiga, wato in an saka hannun mutum kenan, idan an saka a cikin aljihun. Saboda haka sai ka shape ɗinsa. Daga nan sai ka ja shi, sai ka dire shi har zuwa ƙasa. Shikenan fa, eh, shikenan, mun kammala. Kawai abin da ya rage za mu yanka ne, amma kafin mu yanka shi akwai shape na kafaɗa da za mu yi. Saboda haka gurin shape ɗin hannu ma zan ɗan gyara shi. Inci 1 na saka, sai na ja shi, wato shine ɗan curve ko kuma mu ce ɗan shape da ake yi na kafaɗa, saboda kafaɗa ba ta tafiya straight kawai, tana ɗan kwanciya ne. Idan ka bi wannan hanyar shine idan an sa rigar, rigar za ta kwanta a jiki yadda ya kamata ƙwarai da gaske. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka bi shape ɗin da muka zana, sai mu yanke shi a hankali ba tare da hayaniya ba.
Kar ku manta, idan kuna bibiyan mu ne a YouTube, kar ku manta da subscribe, like da kuma share. Idan a Facebook kuke bibiyan mu ko kuma TikTok, kar ku manta da alamar follow. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sabbin bidiyoyi na zamani. Za mu yanke shi kamar yadda kuke gani, ga shi nan a hankali muke tafiya daki-daki ba tare da wani wahala ko kuma ɓata lokaci ba. Za mu yanke shi. Da zarar ka cire shi gaba ɗaya, sai kuma ka koma ɓangaren da ya shafi yankan wuya. Shi kuma wuya za mu duba mu ga wanne style ya kamata mu yi wa shi wuyar rigar, tunda mun gama da shape na rigar kenan. Sabida haka nan ƙasa shi ma, ƙasan rigar shi ma za ka ɗan yi shape ɗinsa ta yadda zai ba da round yadda ya kamata. Wannan za ka iya yin hannu da shi, shine wato piece ɗin da muka cire na rigar. Daga nan ƙasa za mu wato auna kamar irin inci 2 haka daga ƙasa, sai ka ja shi sai ya shape yadda ya kamata. Shine zai ɗan yi round ƙasar rigar kenan, kamar inci 2, sai ka ja shi sai ya tafi, sai ka sa almakashi sai ka yanke shi. Idan ka yanke shi ne zai zama in ka buɗe rigar za ka ga ta yi round. Yanzu abin da ya rage mana me shine wuya. Wuya kuma za mu duba mu ga wanne style ya kamata mu yi na wuya. Gurin wato shape ɗin hannun nan zan dawo zan gyara shi, akwai gyaran da zan yi masa, saboda haka ba zan bar shi haka ba. Akwai shape da zan yi masa na armhole ɗin nan, wato gurin saka hannu kafin na kasance na saka hannu. Saboda haka yanzu abin da na zan yi shine, gashi nan gaban rigar ne wannan, yanzu zan samar da wuyan rigar. Akwai wuyan da ake cewa Queen Anne, wato Queen Anne neck, shine za mu yi style ɗin a jikin wannan shi atamfar kenan da kuke gani. Queen Anne neck shi zan samar a jikin atamfar. Kawai abin da za mu yanzu shine inci 3 daga nan sama, dama iya gaban na ɗauko sai na ninka shi ninki biyu, ko kuma in ce na bar shi a ninki biyunsa, na auna inci 3. Kun ga an buɗe shi zai zama inci 6 kenan. Sannan zurfin wuyan sai na sa shi ma inci 6. Saboda haka faɗinsa shi ma daga nan inci 3, sama inci 3, ƙasa inci 3, zurfinsa kuma inci 6. Sai ka sa wato rula, sai ka ja shi, sai ka shape ɗinsa kamar yadda kuke gani. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, inci 6, sabida haka shine zurfin wuyan, sai kuma nan ma inci 6, sai nan inci 3, nan inci 3, wato zurfinsa inci 6, faɗinsa kuma inci 3 sama da ƙasa, abinda na saka kenan. Daga nan kuma zan auna kamar inci 2. Muna bin abin ne daki-daki a hankali ba tare da sauri ba, saboda a fahimci abin yadda ya kamata. Daga nan za ka iya sa inci 2 ko inci 1, amma zan yi amfani da inci 1 ne daga nan. Wato daga nan kuma shine za ka ja shi ka yi curve ɗinsa ya yi sama ko ya yi ƙasa, shikenan ka gama da shi. Daga nan za ka iya jansa straight ya tafi zuwa sama, ko kuma ka yi curve ɗinsa, ra'ayinka ne. In ka ga dama ka yi curve za ka, ko kuma ka ja shi yadda na ja shi. Daga nan ƙasan kuma dole za ka yi curve ɗinsa idan kana so ya bada yadda ake buƙata, wato ya samar da Queen Anne neck. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, shikenan ka gama fa, ba wahala ne da shi ba. Kai tsaye sai ka ɗau almakashinka mai albarka sai ka yanke shi. Da zarar ka yanke shi ne ka samar da wato wuyan Queen Anne neck. Kawai me ya rage sai ka yi lining, sai ka wato samar da shi. Yana da kyau idan kana guga, idan kana ɗinki ko kuma yanka, ka ringa haɗa shi da wato guga, zai tafi yadda ya kamata. Musamman kana saka lining, sai ka ya kasance kana haɗawa da guga, shine zai zama rigar tana maka daɗin ɗinki, sannan shi ma lining ɗin zai kwanta sosai a jikin rigar. Wannan shine wuyanmu. Muna godiya sosai da kasancewa da mu. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyon.